To fa, ana raɗe-raɗin Alpha Charles Borno ta musulunta. Mansura Isa ta ɗebo ruwan dafa kanta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana raɗe-raɗin wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno. A halin yanzu ana raɗe-raɗin ta musulunta, tun bayan da aka ga ta wallafa wasu fayafayen hotuna a shafinta na Facebook. Inda a halin yanzu fa hankalin kowa ya koma kanta, musamman ma kaf faɗin social media fa yanzu babu magana da ake yi sai na Alpha Charles Borno. Tun bayan da ta wallafa wasu fayafayen hotuna nata da hijabai kala-kala. To a halin yanzu fa sai muka hango Jikan Malam, inda shi ma fitacce ne a masana'antar TikTok, inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Sannan za ku ga yadda Mansura Isa ta ɗebo ruwan dafa kanta. Duk mai bibiyar mu a jiya mun kawo muku faifan bidiyon ita Mansura Isa ba tun bayan da ta bankaɗo surukan Dauda Kahutu Rarara. To a halin yanzu fa magoya bayan Dauda Kahutu Rarara sun fito inda suke ta alawadai da ita. Inda aka samu wata fitacciya fa wadda ta danno ƙirji. Ta ce wallahi ta rantse da Allah duk wanda ya taɓa Dauda Kahutu Rarara tamkar fa ita aka taɓa, to don haka babu uban da ya isa. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga fayafayen bidiyon sai ku gani idon ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'ar musulmi, wannan baiwar Allah Alpha Charles ta daɗe tana maganganu dangane da abin da ya shafi addinin musulunci. Wata rana kuma ta yi rubutu. Amma duk ranar da ta yi magana akan abin da ya shafi musulunci, za ka ga akwai abin jan hankali da kuma abin da ke buƙatar a fito a yi magana a kansa. Wannan yasa zan yi wannan magana. Da farko, ina gayyatar ki ke Alpha zuwa ga addinin musulunci. Ina miki da'awa da ki karɓi wannan addini namu na gaskiya, addinin tsira, addinin shari'a, addinin da aka gina shi kan gaskiya, addinin da aka gina kan zallar hujja da dalili. Wannan ya sa muka zamanto addinin da ya fi kowa tarin makiya a duniya. Wannan annabin da kika yarda cewa zai yi ceto, kuma kina fatan ki kasance cikin waɗanda zai ceta, magana ta gaskiya ba za ki samu cetonsa ba matuƙar kina kan hanyar da kike a yanzu. Wannan ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shafi iya musulmai na gari na ƙwarai, waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, suka yi imani da duk wata shari'a ta addinin musulunci. Wanda duk ya faɗa miki za ki samu ceton manzon Allah akan wannan hanyar da kike ba tare da kin karɓi addinin musulunci ba, kin zama cikakkiyar musulma ba, to ya yaudare ki ne. Ina kiran ki da ki karɓi addinin musulunci domin samun ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kika buƙata. Ina kiran ki da ki karɓi addinin musulunci tare da yi miki albishir ɗin cewa duk ranar da kika karɓi addinin musulunci, to duk wani laifi da zunubi da kika wa Allah a baya cikin addinin ki, Allah ya yafe miki. Yanzu da ke da jaririn da aka haifa yau duk kaɗai kuke gurin Allah. Kuma idan da za ki faɗo ki mutu a yau, kin mutu musulma, kin cika da imani, kuma Allah zai baki aljanna. Isa alaihi salatu wassalam ba ɗan Allah ba ne. Isa alaihi salatu wassalam ba kuma Allah ba ne. A kakab cikin littafan Kiristiyaniti babu wani waje guda ɗaya da aka iya tabbatar da gashi Isa ya ce shi Allah ne ko kuma shi ɗan Allah ne. Amma cikin addinin musulunci, in zan yi ni da ke na miki bayanin burjik na ayoyin da suka yi magana akan cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah bane ba kuma ba ɗan Allah bane. Ya ce ni bawan Allah ne, an ba ni littafi, kuma ni annabi ne na Allah, Allah ya sa ni cikin bayinsa. Ya yi maganganu wanda waɗansu daga nan suka ɗauke shi a matsayin ɗan Allah. Tun daga nan shine tushen samuwar Christianity religion. Ki sani cewa kira da na miki zuwa ga addinin musulunci rabo ne wanda sai wanda Allah ya zaɓa. Muna fatan Allah ya zaɓe ki cikin waɗanda za su samu fahimtuwa ga wannan addini namu, waɗanda Allah zai sa suna da rabon karɓan wannan addini na musulunci. Wanda duk ya karɓi addinin musulunci, to babu shakka Allah ya so shi da alkhairi. Ki yi ƙoƙari ki fahimci gaskiya, ki yi ƙoƙari ki nemi ilimin addinin ki na Kiristiyaniti da kuma addinin musulunci. Idan kina da waɗansu tambayoyi ko waɗansu kokwanto dangane da addinin musulunci, Mu ki faɗa mana, za mu warware miki yanda za ki fahimta, kuma ƙarƙashin hujja da dalili, ba da kanmu za mu yi ba. Idan akwai wani abu da ya shige miki duhu dangane da addininki na Kiristanci, ki nemi malamanki na addinin Kiristiyaniti ko ki nemi malaman addinin Musulunci wanda suke da ilimi cikin Kiristiyaniti, za su warware miki. Amma kar ki yadda wani ya zo yana yaudarar ki da cewa za ki samu ceton Annabi alhalin kina addinin Kiristanci. Matukar kina Kirista, to duk duniya ba wani Kirista da zai samu ceto na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya sa mu dace, mu yi ƙarshe mai kyau, ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, ya sa kuma mutuwar mu ta zamanto mai kyau. Wassalamu alaikum.
Durin uwar dare, durin uwar adaidaita, duk wanda ya ce uwar samadan ce, to ma da ku a coci wallahi. Ke Mansura, kin ce yara yaran nan nasu marasa kunya, eh ƙwarai kuwa, ga mu nan, mu ne nan wallahi. In kika ce di baki ƙarasa Daudan ba ma, wallahi sai mun ƙarasa miki. Da farko lokacin da aka je Abuja da ke, ciyaman ya baki kwangilar kama kai. Na rantse da Allah, na faɗa na ƙara faɗa, lokacin da muka je Abuja aka baki kuɗin nan da kika yi kwangilar yan fim, aka ce ki kama musu babban ɗaki, kika je kika yadda kika ga dama, kika kawo abinci babu nama, aka yi complaint, tun a nan kika fara cin amana.
Ke fa cin amana ta yi. Sai ta kama ɗakin 4,000 hotel, a Zango. Sannan aka cire ki a group.
Sannan da muka je Abuja, bayan kun gama zama, mun gama zaman mu a can, mun gama meeting ɗin mu, ya gobe za mu dawo Kano kenan. Kika je kika tallata wani ba APC ba, wata jam'iyya daban, jam'iyyar ma ba a santa ba.
To ki ji butulci ba tsinanniya. 'Yar kutumar uba, shi kanshi Rikadawan ma durin uwarsa.
Ta je ta tallata wannan jam'iyyar. Shi kuma wannan rikada rikada yake.
Durin uwarsa, idan ba ya ce zai ci ba, Allah ya tsina.
Wallahi Allah, yadda kake haka ake baka contact ɗinka a fim, saboda yadda yake kaskantar da kai, yake nuna duk duniya yana ƙaunar ciyaman, yana ƙaunar abin duniya, ya samu mota, ya samu miliyan 20, ita ta samu 17, ta samu miliyan 10, dukkansu sun fito sun nuna ma duniya ga abin da aka ba su.
Matsiyaci. Matsiyaci. Wai ɗan kutumar uba. Idan sun yi su dawo da abin da aka ba su dan me cin uwarsu.
Ai ba su faɗi ba, ba su faɗa an bayar ba.
Ku dawo da abin da aka ba su da gaggawa.
Da kika tallata, ba ke kika fita da kanki ba, cire ki aka yi dalilin cin wannan amanar.
Wallahi momi ce ta cire ki. Saboda kin ci amanar Rara.
Momi Anta Aishatul Humaira ta cire ki da hannunta, ba kuma ta ce komai ba da ta cire ki, shiru akai aka rufa miki asiri.
Ya ta cire ki saboda kin ci amanar mijinta. Wallahi.
Ke kuma shine yanzu kika zo a ga yaransa mawa kunya saboda ba a kula ki ba.
Marasa kunya.
To wallahi akan Rara ba ke ba, wanda yake da mukami ma kowa ya shin aka ba, wallahi ko ba a bamu umarni ba a kansa sai mun yi rashin mutunci.
To ai mun san me cin uwarta. Wallahi zamanin ta ya wuce. Wallahi ran mu banza.
Ba mu da kunya, fitsararru ne mu. Yadda ba kya tunani, a gaya ma dan yau yau, a gaya ma dan yayyau.
Wallahi in dai akan mai gidanmu ne, dan mai cin uwarki. Wai, wai, wai Alhaji Rara, ka gane Mansura Isa Iska, aka gane ta.
Ai mu 'ya'yan yau ne. Ke ma kika yi barantana mu 'ya'yan yau. Eh, ai ba ta aka miki ki zo dole ba. Cin amana kika yi, da kika ci amana, mu tafiyan mu tana buƙatar masu amana wanda suka san darajar mutane.
Wallahi. Ki mata uzuri.
Duk wannan rawar jikin naki ta ƙare wallahi, a sauka lafiya.
Aka ce miki bayarben mutum munafiki ne. Ai munafuka ce, an tashi jinin munafukai.
Amma idan kika musu bidiyo na minti 3, sai mun miki bidiyon minti 40 ko awa 1.
A jinin munafukai ta tashi, ki mata uzuri. Ƙawarta ma bata bari ba, Maryam Keke.
Mansura Isa. Wallahi tallahi ki kiyaya.
Bata bar ƙawarta ba ma fa. Bata bar ƙawarta ba ma.
Eh, da 'ya'yan yau kike magana.
Tsinanniya.
In dai akan wa'annan mutanen ne, wallahi ko D ko R kika ce ra, wallahi sai mun ƙara da cin mutunci za mu ƙara miki wallahi.
Wannan tonon asirinta yayi wallahi. Ni da ma ce Rarara zan ba ta miliyan 1 wallahi, saboda ba ta da R.
Atu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu ɗabi'ar Alfa Charles Borno fa tana yin ta ne tamkar musulma. Tun bayan da aka hango su fayafayen bidiyoyi ko kuma dai in ce hotunan ta da ta wallafawa a shafinta na Facebook. Inda duk inda ka garzaya fa a halin yanzu fa maganar ta ake yi a social media. Inda ake ta roƙonta ko kuma dai ake so a lallaɓa ta ta shigo addinin Musulunci, domin kuwa dama ita ta yi zubi da addinin Musulunci. To ina kira ga Alfa Charles Borno, idan kina shiga wannan channel nawa, dan Allah ki taimaka ki shigo addinin Musulunci. Domin kuwa fa addinin Musulunci addini ne mai daɗi. Sannan kun ga yanda ita Mansura Isa ta bankaɗo surukan Dauda Kahutu Rarara a jiya. To a halin yanzu fa a yau ɗin an samu magoya bayan shi Dauda Kahutu Rarara sun fito inda suka mata wankin babban bargo, inda kuma kun gane idan ku. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku sababbin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.